Masu kallo da sauraron mu ma'abota kallon tashar Hausa Bakwai, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci cikin wannan shiri na Mu Zagaye Duniya daga tashar Hausa Bakwai, tauraruwar al'umma, inda ni Abdul Aziz Garba zan gabatar muku da labaran duniya. Yau idan Allah ya so za mu fara jaridar Cameroon Tribune, inda shafin ta rubuto a tsawon makon da ya gabata mataimakan shugabannin gudanarwa da na gundumomi na biyar da na shida a birnin Yawunde sun rufe coci-coci da aka gina ba bisa ka'ida ba da ke karya doka da kuma ka'idojin zaman lafiyar jama'a. Hukumomi sun riga sun rufe kusan 50 kuma ana ci gaba da gudanar da aikin. Jaridar Leadership Hausa shafinta ta rubuto gwamnatin tarayya ta fara shirye-shiryen samar da sabon tsarin doka da ka'idoji domin inganta harkar gine-gine a Najeriya da nufin kawo ƙarshen yawaitar rugujewar gine-gine da daƙile ayyukan maginan bogi da kuma tabbatar da bin ka'idojin gine-gine a faɗin ƙasar. Jaridar Aminiya ita shafinta ta nakalto ana zargin makwabci da yi wa 'yar shekara 5 fyaɗe a Jos. An bayyana cewa makwabcinsu ya kai yarinyar wani ɗaki inda ya ci zarafinta bayan ya yaudare ta da kuɗin sayan gida. Iyayen wata yarinya mai shekara 5 sun nemi a hukunta wani mutum da ake zargi da yi wa 'yarsu fyaɗe a yankin Anguwar Rogo da ke karamar hukumar Jos ta Arewa a jihar Plateau. Jaridar RFI Hausa shafinta ta rubuto kotu a Sudan ta yanke wa jagoran RSF da mayakansa 14 hukuncin kisa. Kotu a birnin Port Sudan da ke ƙarƙashin ikon sojin Sudan ta yanke wa shugaban 'yan tawaye RSF Muhammad Hamdan Daglo tare da wasu mutane 15 hukuncin kisa, duk da cewa ba su halarci zaman kotun ba. Jaridar Mali Point a shafinta ta nakalto shugaban majalisar dokokin Senegal Usman Sonko ya soki shugaba Basiru Diomaye Faye, inda ya zarge shi da yin magudi tare da matsawa manyan jami'ai lamba da kuma yunkurin samar da nasa tsarin siyasa a cikin jam'iyya mai mulki, kamar yadda kafofin watsa labarai na Sene News suka tabbatar bayan jawabin da ɗan siyasar ya yi a birnin Tuba. Jaridar Actu Cameroon a shafinta ta nakalto jami'an diplomasiya da na ofishin jakadancin Burkina Faso da ke aiki a birnin Paris sun dawo Wagadugu bayan an rufe ofishin jakadancin ƙasar a Faransa. Jami'ai 12 daga ofishin jakadancin da kuma babban ofishin jakadancin Burkina Faso da ke Paris sun dawo Wagadugu bayan rufe ofishin jakadancin, matakin da ya biyo bayan shawarar yanke alakar diplomasiya tsakanin Burkina Faso da Faransa wadda aka yanke a ranar 26 ga watan Yunin 2026. Sai kuma jaridar TRT Hausa nata shafin ta rubuto 'yan bindiga sun kashe mutane akalla 18 a jihar Benue da ke tsakiyar Najeriya, in ji mazauna yankin. 'Yan bindiga sun kashe mutane akalla 18 a jihar Benue ta arewa maso tsakiyar Najeriya a hare-haren da suka kai a ƙarshen makon jiya, kamar yadda mazauna yankin da jami'ai suka bayyana. Jaridar Aminiya a shafin da ita ta ce Tarayyar Turai na nazarin hana yara amfani da kafafen sada zumunta. Tarayyar Turai na ci gaba da matsawa kamfanonin Facebook, Instagram da TikTok lamba su sauya wasu tsare-tsaren su. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta soma nazari kan yiwuwar hana yara amfani da kafafen sada zumunta domin kare su daga illolin da ke intanet. Jaridar DW Hausa shafinta ita ta ce Trump na barazanar gindaya haraji kan jiragen ruwa a Hormuz. Shugaban Amurka Donald Trump ya yi barazanar gindaya haraji ga jiragen ruwa masu bi Hormuz a wani mataki na ba su kariya. Za mu karkare ne da jaridar nan cikin gida Hausa Bakwai, a shafin nata ita ta rubuto Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta yi alkawarin ɗaukar fansa kan mutuwar tsohon jagoranta Ali Khamenei. A cikin wani sako da aka watsa ranar Asabar, wanda ya gaje shi Mojtaba Khamenei ya bayyana cewa ba za a bar waɗanda ke da hannu wajen rasuwarsa ba tare da an hukunta su ba. To madalla, masu kallo, muna muku fatan alheri, muna fata kowa da kowa na sauraron mu a daidai wannan lokaci. Insha Allah, kamar yau da kullum, kamar yadda muka saba, a yau dai muna tare da babbar anci Maimunatu Sadu, tare da ita yau insha Allah za mu tafiyar da wannan zaure, za mu yi filla-filla ga waɗannan labaran duniya. Da fata za a bi mu sau da kafa kamar yadda aka saba a koda yaushe. Babaranci, barka da warhaka.
Barka, Abdulaziz Garba.
Lafiya lau, alhamdulillah. Babaranci, kai tsaye za mu fara jaridar Cameroon Tribune, inda shafin da ta ce a tsawon makon da ya gabata mataimakan shugabannin gudanarwa na gundumomi na biyar da na shida a birnin Yawunde sun rufe coci-coci da aka gina ba bisa ka'ida ba da ke karya doka da kuma ka'idojin zaman lafiyar jama'a. Hukumomin sun riga sun rufe kusan 50 a wannan tafiyar da ake a yanzu, kuma ana ci gaba da gudanar da wannan aikin. Babbaranci, muka duba wannan kuma ba karon farko ba ne dai da gwamnatin tarayya ta wato ainihin shugaba Mr. Biya da gwamnatin wato ƙasar Jamhuriyar Kamaru ta shugaba Mr. Biya take ɗaukar wannan mataki. To amma sau da dama in ta ɗauki wannan mataki sai ga cewa sai a koma gidan jiya, abin din baya tasiri, ba a wato ɗauka da muhimmanci, kuma ba a bin wato ainihin wannan matakan da ake ɗauka, wanda kuma wannan karon ga duka alamu kamar sun ɗauka hannu dumu-dumu. Kuma sanin kanki ne ya biyo bayan wannan al'amarin da ya faru a kwanakin baya, wadda 'yar wannan cocin ta halaka wata 'yar karamar yarinya mai shekara 11 a wannan birni na Yawunde. Menene hasashenki akan wannan mataki na hukumomi?
To gaskiya, Abdulaziz Garba, na farko masallatai da kamar su coci-coci ba sa biyan haraji, wanda kuma ya ba da damar wato coci za ta iya tsiruwa kamar yadda ake shuka wato bishiyoyi a dazuzzuka.
Haka ne.
Wanda muke ganin su suke yaɗuwa kamar kainuwa a kan ruwa, saboda abin ya yawaita sosai a nan ƙasar Kamaru. Ya fara ne da wasa da idan lokacin da dai muke yara muna ganin wato coci ɗaiɗaiku ne.
Ba su da yawa.
Ba su da yawa, kuma mafi yawanci zaka ga wayannan coci coci ne na Katolika inda Turawa ne suke zuwa idan suka kafa, sa'annan kuma za su bar waɗanda za su jagoranci wayannan cocin, wanda kuma ya san kowa ya san yadda wayannan wato coci-coci suke tafiyar da rayuwarsu. Amma yau sai aka tsinci wato muka tsinci kanmu a cikin wani yanayi da wato coci-coci suka yawaita a sassan ƙasar Kamaru, musamman wayannan cocin da ake kiransu wato Église de Réveil, wato kamar irin coci ne masu wayar da kai. Abin da suke faɗa kenan. Kuma idan aka bibiya wa'annan coci-cocin ɗin ba wato ba sa aiwatar da abubuwa bisa ƙa'ida. Domin za ka gani ko a cikin ɗan ɗaki ne haka. Yau mutane da yawa suna ba da wato gidajensu, ka gani an maida coci saboda suna samu.
Na saurari ma irin faifan bidiyon ɗazu yadda
mafi yawanci abin da ke faruwa kenan za a gani kawai. To kamar yadda na faɗa ɗazu, hukumomin ƙasar Kamaru sun fara rufe 50 ne, amma sun sha alwashin cewa za su rufe coci-coci ire-iren waɗannan cocin da suka yawaita a nan ƙasar Kamaru kusan 1,400. Saboda an ga yanayin da suke tafiyar da wato rayuwarsu a cikin wannan coci, yadda kuma suke tsara wato ainihi addininsu, kuma yadda suke tafiyar da mafi yawanci sun mayar da mutane kamar mahaukata. Domin yayin da ka shiga wannan cocin, akwai wanda kwata-kwata ake raba su da iyalansu, kwata-kwata ake raba su da aikinsu, kwata-kwata ake raba su da dukiyoyinsu.
Haka ne.
Kai da ma ire-iren rayuwar duniya kwata-kwata za ka ga cewa mutum ya fita hayyacinsa ma, bai cikin batun ma maganar zancen rayuwar duniya. Mai yasa? Kamar yadda nake cewa abin da ya faru ne a Kenya, idan baka manta ba mun yi ta wannan maganar a nan, wanda ka gani wani fasto ne ya zo ya gindaya sharuɗa cewa kowa ya yi azumi ba tsatsayawa.
Dajin mene? Kashe holi ne ko dajin
mene? Kashe holi. Ba tsatsayawa, kai dai azumi kake yi. Wai saboda Ya yi maka wato alkawarin cewa za ka haɗu da Yesu Almasihu.
a bauta wa Yesu.
To ka gani ire-iren waɗannan mutane sun yawaita a doron ƙasa. Kuma dama an ce addinai za su yawaita, kuma a ƙarshen duniya a cikinsa muke a hakan.
Haka ne.
To yanzu ma idan aka ce za a bar su, domin sai na ce yanzu neman kuɗinsu kawai suke yi. Bayan sun juya maka hankali, Kawai kana kwaso kuɗinka a banki kana zuwa kana ba su, ko kuma duk wani abun da kake yi wasu kake zuwa ka bayar, to ka gani ai kai da rayuwar ma babu kuma. Sai ka gani sun raba aure, sun raba uba da 'ya'ya, sun raba miji da mata. Abin da suke yi kenan, saboda babu wanda zai yarda cewa ina tare da mutum ana zaman auratayya da sauransu, kana ɗiban dukiya wanda za a zauna a ci ko kuma a sha kuma a rayu da yara baki ɗaya, kana ɗiba kana kaiwa ƙatti. Su mai yasa ba za su je su nemi aiki ba, sai suka ta'allaka a wajen wayannan coci-coci. Ya zama coci na sihiri wanda ake amfani da ƙasusuwan mutane, wanda suke cewa mutum ya je ya yi kisa saboda ya samu abin duniya, wanda za su buƙaci mutum ya kawo musu jarirai, wayanda suke buƙata mutum ya kawo musu ƙasusuwan mutane da sauransu.
Tunda sun ga gwamnati ba ta sanya musu idanu, hukumomi ba su san da waɗannan ba.
Yau da yake sun ga gwamnati ba ta saka musu idanu, sa'an nan kuma ba sa biyan haraji mai ƙarfi. Wallahi inda za a gindaya wa coci-cocin nan biyan haraji, musamman wa'annan cocin wanda ake kiransu Église de Réveil nan, domin su sun fi samun wato kuɗaɗe fiye da sauran wayannan cocin, domin wa'ancan cocin Katolikan suna da hanyoyi ne da kuɗaɗe ke zuwa musu ke tafiyar da ayyukansu ta cikin wato a kan ƙa'ida. Amma wa'annan kuma suna yi ne ba bisa ƙa'ida ba, wanda suna cutar da al'umma matuƙa.
To insha Allah za mu ci gaba da jaridar Leadership Hausa, shafin da ita ta ce gwamnatin tarayya ta fara shirye-shiryen samar da sabon tsarin doka da ƙa'idoji domin inganta harkar gine-gine a Najeriya da nufin kawo ƙarshen yawaitar rugujewar gine-gine da daƙile ayyukan maginan bogi da kuma wato tabbatar da bin ƙa'idojin gine-gine a faɗin ƙasar. Wannan idan ka duba an ci babban mataki ne wanda gwamnati tarayya za ta ɗauka, kuma wanda kuma muke fatan wasu ƙasashe da zai yiwu su yi koyi ga hakan, musamman ƙasar jamhuriyar Kamaru, waɗanda suna fuskantar wannan ƙalubale na wato gidaje yawanci mafi akasari ma za ki ga da dama sukan yi amfani da waɗannan gidaje waɗanda ba su san hawa ba su san sauka ba.
Musamman nan ƙasar Kamaru.
So da dama idan sanin kanki na kwanan na akwai alaman da ya faru musamman abu na musati madalla wanda suka rasa rayukansu mutane sama kusan 10 ko waɗanda suka rasa rayukansu.
A sashen Bonamoussadi.
To idan ka duba duk waɗannan matakai ne da za a gindaya su a nan ƙasar Kamaru ka iya yin tasiri idan dai zai yiwu wato ainihin mutane su amsa wannan wato ka'idoji. Yayi ganin wannan matakin wanda maimakon wasu ƙasashe da zai yi su yi wannan koyi, ƙasar tarayyar Najeriya ita ta riga ta yi ta bi sahun gaba, kuma tana yi ne da manufar bunƙasa tattalin arziki a ƙasar tarayyar Najeriya da kuma daƙile waɗanda suke gine-gine ba bisa ƙa'ida ba. Yayi ganin hakan idan ya kasance ga wasu ƙasashe kamar yadda ya faru a ƙasar tarayyar Najeriya.
Wannan mataki yana da muhimmanci sosai, Abdulaziz Garba. Kuma kamar yadda kake cewa ya kamata wayansu ƙasashen ma su yi koyi da abin da Najeriya ta fara a halin yanzu, musamman yana kira da nan ƙasar Kamaru inda za su fara. Na farko dai wato mu ma mutane ya kamata mu hankalta da irin wato filayen da muke saye a irin wuraren da muke saye.
Sosai.
Domin akwai kai kanka wani wajen idan aka nuna maka sai ka yi tunani, ka yi tunani kafin ka zo da kuɗaɗenka a wajen. Domin ka san cewa wannan wajen zai ci maka ɗimbin kuɗaɗe wajen wannan ɗin.
Wajen gini.
Kuma kar mu manta cewa duk yadda za ka yi gini akwai ƙwararru waɗanda suke gane wannan ƙasan ba ƙasa ne da za a iya a yi gini a kai ba. Saboda suna bincike su ga ƙarfin wannan ƙasan, su ga wato tsarin wannan ƙasan, shin za ta iya ta riƙe gini kaza? Domin akwai waɗanda za ka gani wato yashi ne inda a Faransa za ka ji ana cewa mutum ka iya yin gini a desert ko kuma a plage saboda yana da yashi sosai wanda kafin ka yi gini ba wai ba za a iya a yi ba, za a iya a yi domin babu wani abun da ya gagari Allah inda zai iya wato ya ilmantar da ɗan adam har ɗan adam ya yi wannan abun ɗin.
Sahara. Ban ƙasa ba zai yiwu ba. Akwai yashi.
Tsari ne kawai da kuma iya yi da kuma ƙwarewa.
Akwai kuma cin kuɗi sosai.
Akwai kuma cin kuɗi sosai duk yadda za a yi.
Komi ya wannan.
Don na farko wanda zai zo ya duba maka wannan wajen ya faɗa maka cewa wannan wajen ya inganta ko bai inganta a yi gini ba, dole za ka biya shi. Wanda kuma zai tsaya ya yi gini a wannan wajen Ya ba wa wajen abin da ya kamata, shi yana nan. Yau sai ka gani tsarin ginin da muke yi, na farko irin foundation da ake, wato a ginshiƙin gini ma da farko mafi yawanci za ka ga wannan ginshiki ba na bene biyu ba ne, ba na bene uku ba ne. Sai ka gani dama an yi wannan gini ne, ko kuma na ce dama iyaye sun fara yin wannan gini ne saboda kawai su ma su ɗan zauna ne haka a ciki su rufa ma kansu asiri. Yau idan yara suka tashi suna so su yi gini, tashi kawai suke ba tare da sun nemi ƙwararru ba, sai a nemi 'yan unguwa wayanda za su yi kama-kama su ɗauki wannan benen Yauwa, saboda arha.
saboda an ga araha.
Sa'an nan kuma waɗanda za ka ba su wato wannan aikin ɗin su ma ga rashin alkawari. Bayan an siyo siminti, idan aka ce buhun siminti guda ga adadin ƙasan da za ka haɗa ka yi aiki da shi, sai yau ka zo ka samu sun cika maka ƙasa, idan baka hankalta ba, wato kana taɓa farfen haka sai ka ji yana rugujewa.
Sai ka ƙara. Kenan su ma masu gine-ginen su ma suna da nasu laifin a ciki, dalilin da ya sa ita tarayyar Najeriya ma ta yi kira wa su ma musamman a kansu.
Yawa, domin idan za a yi ire-iren waɗannan taron, ya kamata a ce a kira Yau a kira waɗanda su suke gine-ginen, a kira masu kula da duba ƙasa, bincike wannan ƙasan zai yiwu a yi gini a kai ko ba zai yiwu ba.
A mai da hankali. Masu gine-ginen bogi.
Masu sun yawaita, wayansu kuma za su ce maka zai yiwu saboda kawai su sun san cewa za su zo su yi gini ne su barka, kai ne nan zuwa gaba za ka yi asara.
Wani ko sun san ba zai yiwu ba, sai su ce maka zai yiwu kawai domin ka ba da kuɗi. 'Yan damfara. Haka ne.
To ya kamata a ce dukkanin ƙasashe waɗanda suke fuskantar ire-iren wannan su ɗau mataki kamar yadda ƙasar Najeriya ta ɗauka, saboda ƙoƙarin wato kyautatawa al'umma na farko da kuma kare su. Saboda lamarin da ya faru a Bonamoussadi nan, an ce rai tara suka mutu, amma ita uwa Allah ya sauƙa mata bata mutu ba a wannan, saboda matila wato katifa ya tokare ta yadda ma abu ba zai faɗo a kan ya yi mata ba.
Baraguzan ginin ɗin ko da ya faɗo ba zai taɓa ta ba.
Amma kuma mai gidan aka ce akwai gawar da aka samu a ƙarshe, wannan ɗan sashin arewa mai nisa ne wanda kuma aka same shi, shi kam ya riga ya rasu.
Na ƙarshe.
To ka gani ya kamata mutum wato gwamnati ta kare al'umma, al'umma su ma kansu su nemi su kare kansu, musamman masu wato yawan gine-gine a faɗin ƙasar nan wanda muka sani ya kamata a ce a dinga bin su sawu da ƙafa ana ganin yadda gine-gine.
To al'ummar kuma bafaranci ya ci su ma ya musu kiraye, domin wanda ya faru ko abu na Musa in ka duba kamar yadda suka yi bayani, kamar yadda dai shaidu suka bayyana, sun bayyana cewa sun zo ne kawai sun shiga cikin wannan gida ba tare da kuma suna biyan haya ba, abubuwa da sauran.
Haya ba.
Kawai sun ga gida ne an gina shi, kuma sun san wannan daga an ga wannan gidan ba lallai barin mutum ya rayu a cikin wannan gida, kawai suka shiga suna rayuwa.
To Wato a nan ƙasar Kamaru idan ka duba, ban san wasu sashi ba, amma musamman kamar a nan birnin Duwa za ga wa'yansu tsofin gidaje mafi yawanci 'yan arewa mai nisan nan ne suke zama a ciki, wato kamar gidan su ake su zo su ga su yi wato gadin wannan gidan da sauransu.
Da yawa.
Kawai za su shiga ne suna rayuwarsu ciki ba tare da suna biyan haya ba ko suna abin nan, wani sa'in ma ba fitila a ciki.
Haka ne.
Haka kawai suke shiga su zauna. To ka gani mutane ne waɗanda muke gani kamar suna da jan rai, ba sa tuna yaya rayuwa za ta kasance ko kuma menene yawa zai faru da su yayin da suka shiga wato ire-iren waɗannan gidajen ɗin.
Ba su da wajen zama mafi akasarin su.
Kawai shiga suke yi kawai ba tare da sun hankalta ba, saboda kawai kuma ba sa biyan komai a waɗannan gidajen ɗin.
To kamar yadda bature ke cewa le moins cher est cher.
Rashin
Ba biya zo kawai a shiga cikin matsala.
abin da ba shi da tsada idan aka bincika akwai tsada.
Yawwa, akwai tsada sosai. Insha Allah za mu ci gaba da jaridar Aminiya, shafin da ta ce ana zargin makwabci da yi wa 'yar shekara 5 fyaɗe a Jos. An bayyana cewa makwabcinsu ya kai yarinyar makwabcinsu ya kai an bayyana cewa makwabcinsu ya kai yarinyar wani ɗaki inda ya ci zarafinta bayan ya yaudare ta da kuɗin sayan gida. Iyayen wata yarinya mai shekara 5 sun nemi a hukunta wani mutum da ake zargi da yi wa 'yar su fyaɗe a yankin Anguwar Rogo da ke karamar hukumar Jos ta Arewa a jihar Plateau. Babara ci wannan al'amari akwai wato sarƙaƙiya sosai a ciki, wanda kuma in muka duba waɗannan iyaye Kamar yadda labarin da ya bayyana, bayan sun je sun kai kara musamman ofishin 'yan sanda, aka ce musu ba za a buɗe wannan bincike ba, ba za a buɗe fayil ɗin wannan karar da suka kawo ba har sai sun biya makudan kuɗaɗe wanda ya kai har 50,000, sannan a biya musu wato ainihin hakkinsu ko ku ai bincike domin ɗaukar fansa akan wannan al'amari. Wace irin rayuwa ake a ƙasar tarayyar Najeriya, ko in ce a nahiyar Afirka, wanda a maimakon abu ne wanda an san ya faru, kuma wasu abubuwa in suka faru ana buƙata a ɗau mataki cikin gaggawa nan take, amma sai a dinga bari yana jinkiri? Yarinya kuma an tabbatar lallai an mata fyaɗe, bayan an kai ta asibiti likitoci suka tabbatar ga hakan, 'yar shekara 5.
To wannan sai in ce abubuwa ne waɗanda suke faruwa ba kawai Najeriya, yana faruwa ne a sassan Kamaru. Akwai wani abun da na taɓa saurara na gani, wato dai misali ne zan ɗauka. Wata mata ce mijinta yana yawan cin zarafinta, yana yawan dukanta. Kullum idan ya tashi sai ya dake ta. Kuma a hakan tana ɗaukan hotuna sai ta je ta kai ƙara 'yan sandan kusa da su.
Ba tare da shi mijin ya sani
ba. Ba tare da shi mijin ya sani ba. Amma a kullum idan ta kai ƙara sai a ce ku je ku shirya, saboda zamantakewar aure.
Ba ɗaukar mataki.
Ba tare da ana ɗaukar mataki ba. A kulli yaumin hakan nan take yi. In dai har ya dake ta ya abun nan, wani ma guduwa take yi a lokacin da ike dukanta ta je wannan ofishin. Amma kuma haka za su hankaɗo ta su ce ta koma su je su shirya. Ta yi wa wata baiwar Allah hira a nan, ta ce gashi gashi abin da ke faruwa. Amma a koda yaushe idan na je na kai ga abin da 'yan sanda suke faɗa. Wato ina so in nuna cewa sanda ita wannan baiwar Allah ta mutu, wannan ƙawarta ce ta fito take magana.
Ikon Allah.
Ba a gaggawan ɗaukan mataki a yayin da ake buƙata a ceci rai, sai idan bayan an kashe mutum a wannan lokacin wai za a fito ana nuna wa media 'yan sanda sun yi namijin ƙoƙari, an zo an kama wannan mutum. Bayan kuma ni na ce wannan hukuncin ma da zai faɗa kan 'yan sanda. Saboda Bafaranse na ce farko idan ka ga mutum a cikin wani yanayi, farkon abin da za ka yi, ka yi gaggawan ɗaukan mataki wajen cetonsa. Har suna da dokar da ike maganar cewa non-assistance d'une personne en danger, wato har idan baka taimaka wa mutumin wanda ike cikin wato matsala ko wani yanayi wanda kaga cewa zai iya ya salwantar da rayuwarsa ba, to kasancewa kai ma doka ya hau kanka wanda za a hukunta ka.
Haka ne.
To yau sai muka samu kanmu ko da mutum yana cikin wani yanayi ne, sai ka ga ba a gaggawan ɗaukan mataki, sai ka gani ana sakaci da wannan abun. Batun maganar zancen fyaɗen nan, akwai wata mata a Nigeria wanda miji ne ya yi wa 'ya'yanta fyaɗe, 'ya'yan shi fyaɗe.
Na cikin shi.
Na cikin shi, daga maza har mata. Ta kai ƙara, ta kai ƙara, ta kai ƙara, ba iya tsayuwa a ɗau mata wannan, wato a hukunta shi ba. Saboda mai yasa? Yana da abin hannu. Rufe bakin su yayi, me yayi shi nan gaibu sai Allah.
Subhanallah.
Wannan matan ta kai koke, ta kai koke, amma ba iya tsayuwa an ɗauke mata wannan matakin ba. Wanda na ga mun bibiye ta, amma daga baya ba mu san da inda wannan al'amarin ya tsaya ba, domin a wannan lokacin ɗin kam ba a so ma a saurare ta. To ka gani, yau ana tare da mutum ne.
Irin shi ne ki ga har da ɗaurin gindin iyaye da sauransu.
Ko kuma ka iya Ire-iren waɗannan abubuwa ina haifar da abin da mutane suke ɗaukan doka a hannunsu.
sun san komai, ba ɗaukan mataki.
Saboda tana iya ta yi kururuwa, ta yi masa kukan ɓarawo, kuma a aiwatar da wannan abun a kansa.
Sosai.
Ka gane? To a wannan lokacin sai ka gani ana ce muguwa ce, kuma a kama ta a hukunta ta. Amma idan aka bi maƙarƙashiyar maganar, sai a samu cewa ga abin da ya yi wa 'ya'yanta, 'ya'yan shi, wanda kuma bai dace ba, ta yi ta kai ƙara, babu wanda ya saurare ta. Ya kamata a ce hukumomi, yayin da talakawanku suka zo gare ku, ku saurare su, ku fahimce su.
Turawa suna da ƙungiyoyi, ire-iren ƙungiyoyi waɗanda suke kawai sauraron mutane da suke cikin matsala, kamar matar da ake yawaita dukanta.
Ga su human rights watch.
Yawwa, kamar Yaran da ake yi wa fyaɗe, yawwa, kamar abin nan, kamar gidan a ofishin ministan iyali da abin nan.
Masu kare haƙƙin bil'adama. Wanda ba sai sun tambaye ka kobo ba. Yawwa, duka.
Yawwa, ka gani ire-iren waɗannan, idan ka kai ƙara wajen za a saurare ka, su kuma za su yi ƙoƙari su bi maka kadinka. Amma idan ka ce kai tsaye za ka je ofishin 'yan sanda, to ka san sai dai ka yi ta yawo, amma yana da wahala a saurare ka. Duk da cewa ba a haɗu an zama ɗaya ba, amma mafi yawanci ana wahala akan haka kafin a ɗau wa mutum mataki, a kuma wato ƙoƙarin samar masa da 'yancinsa akan wato abin da aka aiwatar a kansa. Ya kamata a ce hukumomi su hankalta, su yi ƙoƙari wato wajen kyautatawa talakawa ta wannan hanyar.
To Babaranci, iyaye kuma fa, wani kira zaki gare su? Domin ita wannan yarinya aka ce wai daga makaranta ta dawo, ta dawo daga makaranta shikenan kawai sai ya rinjaye ta, ta shigo ɗaki, sannan ya yaudare ta da kuɗin gyaɗa. Abubuwa dai ga su nan, wanda ya ka duba ba karon farko ba ne yake amfani da ita, tsawon lokaci ne kawai, dubu ne ya cika, kamar yadda Hausawa ke faɗi.
Wannan abubuwa da dama yana faruwa. Sai in ce maka ba labari na farko ne da na ji ba, wanda kuma a nan ƙasar Najeriya ne. Kamar hakan nan ya yaudari yarinya saboda kuɗin gyaɗa, kuma ya yawaita amfani da ita da sauransu. Akwai wata baiwar Allah ma hakan da ita ma ta fito ta bayar da rahoton cewa 'ya'yanta ina ga kusan huɗu ne waɗanda suna zuwa makaranta na boko. Ashe wannan malamin yana amfani da wayannan yaran. Wata rana ita ƙarama ta yi zazzaɓi, sai tana kwance haka a faranda. Ita kuma mamar tana kai kawo, tana ɗan ayyukanta da sauransu a cikin kwanan nan.
Ya faru haka cikin kwanan nan a Najeriya ko?
Sai ta duba, sai ta ga wato ta ɓangaren wandon ɗiyarta, sai ta ga abu kamar wato ta yi ba haya. Sai ta ce wa ɗiyar, "A'a, ke kuma ba haya yanzu kika fara yi a wando?" Yanzu ta duba sai kawai ta ga rami.
Subhanallah.
Ta ɗauki ɗiyar ta kai ta bangida ta yi duba ta, sai ta ga gaba da baya duk an riga an ɓata wannan ɗiyar ɗin, ƙaramar yarinya.
An gama ɓata Subhanallah.
Sai tana tambayi ita wannan yarinya, sai ɗaya daga cikinsu sai ta ce, "Ai mama, mu ma duk haka yake yi mana." Wato ba kawai wannan ba.
Kenan ba ita kaɗai ba ne, duk gabaki ɗaya ma 'ya'yan.
Duka 'ya'yan ya yi amfani da su.
Subhanallah. Aka bibiya ma ɗaliban ne gabaki ɗaya yake amfani.
Shi nan gaibu sai Allah.
Wannan ba mutum ba ne.
Yanzu kenan ita ma dai tana ta yawo akan a ɗau mataki, amma na ga kamar wannan a yadda rahoto ya zo kamar an dai ɗau mataki, domin ita kokenta kawai a ɗauki mataki a hukunta wannan mutum.
Malami, haka ne.
A hukunta wannan malami da irin abin da ya yi. To ka gani abubuwa da dama yana faruwa, kuma muna jan hankalin iyaye yayin da a cikin wannan rahoton, ko na ce wannan bidiyo da aka yada a Facebook, akwai tambayoyi da wato mutane suka yi, wanda ni ma wannan tambayoyin ya ja mini hankali sosai. Shin ita wannan matar ba ita take wa 'ya'yanta tsarki ba?
Tun tsawon lokaci.
Ba ita take yi musu wanka ba?
Shi ne fa.
Domin duk uwar da take wa 'yarta tsarki, take wa 'ya'yanta wanka, za ta hankalta. Ya aka yi har ya kai tsawon lokaci ba ta san abu haka ya faru ba? To dama ashe ba ta kula da su wajen wato kyautata lafiyan jikinsu, ko ta ɓangaren wanka, ko ta sai abin da yaran suka yi kenan. Abin da ike nunawa kenan.
Gaskiya ne, kamata ya duba wannan akan ko kuma da yake watakila ta saba yi, Babaranci, aka duba ko watakila ta saba yi, tana gani to tun da ta saba tsawon lokaci ba lallai ba ne ta fuskanci wani abin tangarɗa ko kuma wani abin.
Yauwa. Domin da tana yi wa wa'annan 'ya'yanta wanka, domin ƙanana ne. Abdulaziz, yadda take maganar cewa gaban yara ya zama rami.
Shi yasa domin ta gano bayan da ta fara baya, kamar yadda ya faɗa ɗazu.
Babu wani kakkamawa. Yadda ake cewa yadda ta faɗa gabar yarinya ko kuma bayarta ya yi rami. Idan ka zo yi wa ɗa tsarki, ai yadda Allah ya yi wato bayan mutum a matse yake.
Idan ka zo kana yi wa yaro tsarki, kana taɓa wajen, kana ji cewa yana matsi. Kuma idan har don girman Allah gaban namiji ya wuce a wajen, ai kai ma kanka yatsanka zai wuce idan ka zo yi wa ɗa tsarki.
Sosai.
Ya kamata a ce mata su hankalta. Ni na ce idan yara suka dawo daga boko, ku yi hira da yaranku, ku yawaita hira da yaranku. Kuma kafin su je boko, ku gaya musu kar su kaɗaita da malamansu.
Ko ma ɗalibai, wasu ɗalibai maza yawanci da dama su ma.
Kar su saya muku abu su yawa, kar su saya musu abu su zo. Kuma ina kira da wato hukumomi a makarantu da su ƙirƙiro wasu wato ƙungiya, wato wata ƙungiya wacce za ta iya ta dinga kula da irin wannan abun a makaranta.
Haka ne. Mai zaman kanta, kada ta haɗa kai da gwamnati.
Yawa, ka ta haɗa kai da gwamnati, mai zaman kanta wacce za ta dinga bibiyan yara da hira da yara da irin abubuwa da malamai suke yi.
Don gwamnati ta nuna gazawa. Akwai amfani.
Saboda ƙoƙarin wato kawar da yin fyaɗe a makarantu ko yin fyaɗe a unguwanni. A unguwanni kuma ya kamata ku hankalta.
Gaskiya.
Wani lokacin za ku gani ana ce ai wannan an saba da shi, yara suna kira tonton, suna kira grandpa, suna kira waye waye.
Kuma wasu yaran matan ba sa fitowa su yi bayani, ba sa magana don kunya da tsoro.
Yawa, kuma ya kamata don Allah a hankalta saboda mai yin wannan baya da nisa da gida.
Sosai sosai. Wanda ya sani ne.
Yauwa, yana nan a kusa da gida. Don wani da nisa ba zai fito ya yi wa ‘yarka fyaɗe ba. Makusancinka mafi yawanci shi ike wa ‘yarka fyaɗe, ike wa ‘ya'ya, domin ‘ya'ya mazan ma yanzu ana yi musu fyaɗe.
Tabbas babbar ce amin su mami.
Allah ya kiyaye.
Za mu ci gaba da RFI Hausa. Shafin ta ce kotu a Sudan ta yanke wa jagoran RSF da mayakansa 14 hukuncin kisa. Kotu a birnin Port Sudan da ke ƙarƙashin ikon gwamnatin sojin Sudan ta yanke wa shugaban 'yan tawayen RSF Muhammad Hamdan Dagalo tare da wasu mutane 15 hukuncin kisa, duk da cewa ba su halarci zaman kotun ba. Kin ga tsiyan tarayyar Afirka kenan babaranci muka duba, ko in ce ƙasashen nahiyar Afirka, wanda tsawon shekara da shekaru, zan ce shekara sama da 3 kenan ko, yaƙin da yake faruwa a ƙasar Sudan tun Afrilu 2023, wanda kuma shi muka duba Meti Mama Hamdan Dagalo, al'amarin da yake fuskanta wannan ƙasa ya wuce gona da iri, domin akwai yankuna da yawa wanda sun sace, wanda kuma kowa da ya riga da ya sani, kuma suna da ɗaurin gindi wanda an tabbatar da Saudi Arabia akan abin da suke aikatawa na kin karawa. Wannan kuma hukunci an yanke ne ba tare da yana nan ba, kuma ba karon farko ba ne muka duba a ƙasar tarayyar Najeriya. Hukunci ne kuma ni da a tunanina babbar anci a ƙasar Sudan, wanda hukunci ne ni a tunanina wanda ba lallai ba ne ya yi tasiri ko ya ainihin amsa ya haifar da ɗa mai ido a wannan ƙasa, wanda bayan shi akwai mutane akalla 14 da aka yanke musu wannan hukunci.
A ƙasar Sudan. Wanda ƙaninsa ma yana daga cikin wannan hukuncin da aka yi shi.
Ana zargin su. Duk dai aka sanya su a cikin wannan wato hukunci. Kuma in muka duba, hukunci ne wanda ana zargin su da kisan kiyashi a wannan ƙasa, ko in ce tauye haƙƙin bil'adama, abubuwa makamantansu. Wannan kuma hukuncin gashi dai baya na ƙasa. Yayi ganin akwai yiwuwar wannan hukunci ka iya yin tasiri ga gwamnatin ainihin Sudan, domin gwamnatin Janar Abdul Fattah al-Burhan ce ta yanke wannan hukunci, ko in ce kotun wannan gwamnati ta yanke wannan hukunci. Akwai yiwuwar ka iya yin tasiri a irin wannan tafiyar, don muka duba ƙasar Sudan yadda aka riga da aka yi fatali da ita, irin wannan tafiyar da ake yi ba kula ta, ƙasashe da yawa sun juya mata baya.
To Abdulaziz Garba, aka ce sai idan danga ya tsage ƙadangare yake shiga ya yi abin da ya ga dama. Ƙasar Sudan, mun san labarin ƙasar Sudan tun daga ainihin tsohon shugaban ƙasa wanda akan kawai zancen biredi aka tada ƙayar baya saboda a hamɓarar da shi, wanda har wa yau ƙasar Sudan tana cikin yanayin da take.
Malam Bashir.
Idan muka duba ƙasar Libya, wanda aka shiga aka yi abin da aka ga dama, aka yi fatali da ƙasar Libya, har yau yadda suka kasance. Idan muka duba ƙasar Iraki, wanda aka shiga aka yi fatali da shugaban wanda aka sani yana tafiyar da ƙasar, kuma za ka ga cewa she sun ƙaga wa shugaban ƙasa abu sa'an nan ake fatali da shi. Wato su hassasa munafurci a tsakanin wannan al'ummar ta yadda za ta yi fatali da wannan shugaban ƙasarsu, su tada tarzoma, su tada ƙayar baya, har sai idan su waɗanda suke hassasa abin sun samu abin da suke so.
Yayin da ake faɗa, su suna ɗiban man fetur. Saboda idan ka duba ka gani, duk wayannan ƙasashen da na lissafa maka suna cikin yanayi ɗaya ne, wanda har wa yau an gagara gane ta yaya ne za a bi a shirya. Idan ka je ƙasar Libi, yau wai a ce mulki biyu ne a ƙasar Libya.
Har yanzu babu alƙibla ɗaya.
Har yanzu babu alƙibla ɗaya.
Haka ne.
Sai abin da kowa ya yi, wanda mun san yadda Muammar Gaddafi ya yi ƙoƙari ya tada ƙasar Libya, ya sa mutanen ciki jin daɗi da more rayuwa ba tare da suna ɗaga ɗan yatsa ba. Idan ka shiga ƙasar Iraki, da ana zaman lafiya, duk da cewa akwai dai faɗan addini tsakani wanda mafi yawanci aka fi sani tsakanin 'yan Shi'a da 'yan Sunna, amma duk da haka ƙasar dama tana zaune.
Haka ne.
To yayin da ainihin Amurka ta yi ƙoƙari ta shiga, wannan ƙasar ta lalace, kamar yadda Faransa ta shiga Libya. Yanzu yadda Faransa ta yi ƙoƙari ta shiga cikin ƙasar Sudan, wanda ya kamata a ce wa'annan ƙasashe su yi ƙoƙari su hankalta, su san me ke faruwa da su, su bar zancen kowa ina jan bargo a jikinsa. Wato su yi ƙoƙari su haɗa kansu, su mayar da kansu tsintsiya maɗaurinki ɗaya, ta yadda su ƙi amincewa da abubuwan da Turawan Yamma suke kawo musu. In ba haka ba, wannan ƙasar haka za su yau ka dubi Libi, wai Libi yau an zama suna safarar bayi saboda halin da suka shiga ciki. Yau Libi suna abin da suka ga dama na tsayar da ƙwayoyi da sauransu saboda halin da suka shiga ciki da sauransu.
Haka ne.
Yau suna kiran wasu ƙasashe terrorist da sauransu, 'yan ta'adda, waye masu ikirarin jihadi, masu menene. Yau idan ka duba, akwai wani malami wanda yake wa'azi, mutumi ne na ƙasar Indiya wanda aka fi sanin shi da Zakir Naik, wanda yake maganar cewa wata rana na taɓa saurararsa, wanda yake cewa ana ce Bin Laden ɗan ta'adda ne, ana kiran manya-manyan wato waɗanda suka shugabanci ƙasar Larabawan nan da sauransu, ana kiransu 'yan ta'adda saboda kawai suna nuna sun ƙi da tafiyar Amurka ko da tafiyar Faransa. Yau aka sanya musu duk abin da aka sanya musu, wanda wasu aka kashe su, aka yi abin da aka yi.
Ana kiransu 'yan ta'adda.
Wanda a bainin jama'a a wannan lokacin da yake wa'azi, saboda tambaya aka yi masa, ya ce idan a cikin hasashen ma da duniya ta yi, wane ne farkon terrorist, sai aka duba aka ga cewa George Bush ne, shi ne farkon terrorist, wato shi ne farkon ɗan ta'adda, babban ɗan ta'adda a duniya.
Amma ba fi ƙarfafa sunan shi ba, sai aka fi ƙarfafa wannan da yake musulmi ne a ɓata wa musulunci suna.
Amma ba fi ƙarfafa sunan shi akan wannan abin da ya yi ba. Ji munafircin da Sarkozy ya je a ƙasar Libya, dubi hukuncin da aka yanke masa, wanda idan da wa'yancan suka kama, za ka ga an saka su a cikin wani ɗaki mai ƙarafuna, kamar birrai ne aka ajiye su a wannan wajen. Amma wa'yannan kuma sai ka gani wai shi a gidan shi dai zauna. A nan ne aka yi masa hukunci, an ɗauki wani na'urar agogo an saka mishi a kafa, wanda wai idan koda zai fita ƙasar waje za a kama shi da shi.
Ana ba shi kyakkyawar kulawa.
Ana ba shi kyakkyawar kulawa, yana ci, yana sha, yana yin abin da ya ga dama. Don Allah, wannan adalci aka yi wa duniya?
Ba mutunci.
Ba mutunci, ba komai. Ya kamata a ce wa'annan Larabawan idan za su hankalta, su di'itu, su nemi tafarki madaidaiciya wanda su ma za su yi ƙoƙari su gina rayuwarsu, saboda kuma matasansu su ma da za su tashi su san yadda za su yi a rayuwarsu na duniya, kamar yadda Gaddafi ya yi niyya ya yi musu, kamar yadda ainihi a da yadda Sudan take, ba yadda Sudan take a yanzu da Sudan ta lallace ta zama abin ta zama ba.
Gaskiya muna musu fatan haka insha Allah. Anci yana ga kusan za mu karkare da jaridar Aminiya, inda take cewa Tarayyar Turai na nazarin hana amfani da kafafen sada zumunta. Tarayyar Turai dai tana ci gaba da matsawa kamfanonin Facebook, Instagram da TikTok lamba su sauya wasu tsare-tsaren su. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta soma nazari kan yiwuwar hana yara amfani da kafafen sada zumunta domin kare su daga illolin da ke cikin intanet. Baba ce ake ganin wannan mataki wanda muka tattauna kai ko a safiyar yau?
Mataki ne wanda yake da kyau idan za a iya a Wato a cika wannan matakin idan zai iya ya yiwu.
Idan dai za a yi tsakani da Allah da zuciya ɗaya.
Yawwa, wanda kamar yadda kake ka faɗa, akwai tsarin da za su iya su bi wajen kyautata wannan matakin ɗin, wanda ka ce idan kamar a Facebook ko TikTok ko kuma a abin nan za a iya wato a tambayi shekaru da abin nan. To ai suna tambayar shekaru. To amma da ike ba wai takardanka za ka nuna ba.
Yawwa, wannan babu.
Ko kuma takardar sarki.
Ba ɗaukar hoton duka waɗannan.
ba ɗaukar Hoto da sauransu. Ka gani kawai sai a amince.
Wasu na ƙaryar shekaru.
Yauwa. Idan ka ce shekara 12 kake da shi, shekara 18, ko da 12 kake da shi, kaga
Nan illa take. za a amince da kai, za ka wuce.
Kuma ka buɗe fejinka, ka yi abin da ka ga dama, ka ga abin da ka ga dama, ka saka abin da ka ga dama, wanda kuma bai cancanta ba. Ya kamata wannan matakin su yi nazari sosai kamar yadda suka faɗin cewa suna kan nazari, saboda kar a yi gaggawan ɗaukan mataki ba tare da an zo kamar yadda ƙasar Gabon ta yi wani kwanaki akan cewa za ta rufe shafukan sada zumunta.
To amma nasu bai nasu bai tasiri ba.
Al'ummar ƙasar Na ba zai yi tasiri saboda Manta cewa mafi yawanci al'umma yau suna kasuwancin su ta shafukan sada zumunta.
In dai a Afirka nan ne.
Yauwa, akwai waɗanda suke makaranta suke horar da mutane ta shafukan sada zumunta. Akwai waɗanda suke ayyukansu ta shafukan sada zumunta. Bayan
Shi karan kan shi zaka bibiya matsayin da ya samu nan, shafukan sada zumunta sun yi tasiri sosai, sun taimaka mishi.
sun yi tasiri Yauwa.
Domin ta nan yawanci suka yi zaɓe.
Bayan da zai tashi kai tsaye, saboda ana samun wasu tsirarun mutane daga ciki waɗanda suke fitowa su yi zage-zage, su aibata shugaban ƙasa, su aibata ministoci, su aibata hukumomi da sauransu. Zai tashi kawai kai tsaye ya ce kawai zai rufe shafukan sada zumunta, ba zai yiwu ba. Ana iya a bibiyi wayoyin waɗannan mutane, tun da yake akwai ilimin fasaha wacce take ba da damar da za a iya a bibiyi wayoyin mutane, a iya a katse su, a yi blocking ɗinsu ta yadda su kansu harkokinsu ba zai iya yi tafiya ba. A maimako a ce za a kasa duka mutane, ka gani wannan zai yi wuya sosai. Kamar batun maganar zancen na yaran nan, su dai su yi nazari.
Su yi nazari.
Kuma nazari, Zai iya tasiri.
In dai suka yi nazari zai yi tasiri. Domin suna da hanyoyi da yawa.
Suna da hanyoyi da dama yawa wayanda zai iya ya ba su damar abun nan.
Suka haɗa kai da masu waɗannan manhajoji. Za su
Kuma sauƙi ne da suka kawo batun maganan wayoyi, har ya kai ga yara sun fara kama wayoyi ta hanyar yanzu a boko. Idan ka je za ka nemi, idan aka ce ka je ka yi wani aiki, idan a makaranta an baka aiki, a ta wannan shafukan sada zumunta za ka zo ka yi bincike wajen fito da ayyukanka da sauransu. To idan aka ce za a katse musu, ka gani zai yi musu wahala, ko kuma sai dai inda zai yiwu iyaye su daina ba wa 'ya'ya waya a wasu shekaru. Idan aka buƙaci su yi wayannan ayyuka a makaranta, she su zo su nemi wayoyin iyaye.
So samu wannan zama masu yi da iyaye ne ma su ma ya jibance su A dinga jawo 'ya'ya kunne.
Su yi da iyaye yawa da sauransu. Duk da yake akwai wasu iyayen da su ma wayarsu idan ka kalla sai ya baka kuka da sauransu, ta yadda ma za ka gani mukulli kan mukulli, ba su so ma 'ya'yansu ma su shiga cikin wayannan wayoyin, saboda su ma sun san cewa abin da ke ciki ba shi da kyau. Ka gane, domin uban da ka gani ike ba da wayarsa, to ya san cewa babu komai a ciki.
Su ba su yi mai kyau ba, ya yara za su yi mai kyau? Haka ne.
Haka zalika uwar da za ta ba da wayarta Ta yarda da kanta, ta san cewa babu komai.
Ta yarda da kanta ne.
Ko kuma akwai waɗanda su za ka gani za su ba da wayar suna zaune, ba su yaran su shiga nan su shiga nan. Duk da cewa yanzu yadda ma ilimi ta yawaita, ilimi ya yawaita, za ka gani yauwa duniya an ci gaba sosai.
Duniya ta ci gaba.
Za ka gani akwai mukullin da za ka ya ka saka wa Facebook, akwai mukullin da za ka ya ka saka wa WhatsApp, akwai mukullin da za ka ya ka saka wa galerin ka wajen hotuna.
Ta ko'ina. Saboda tsaro.
Saboda tsaro kawai.
Wannan haka ne babbar a ce amin su ba amin. Insha Allah a nan za mu dasa aya, nan za mu naɗe tabarmar wannan shiri.
Duba ga yanayin lokaci, masu kallo, muna muku godiya ga duk waɗanda suka saurare mu, maza da mata, da fatan dai an ƙayatattu kuma an wato ainihin ilimantu akan waɗannan labaran duniya da muka kawa daidai wannan lokaci. Godiya ta musamman a ɗakin watsa shirye-shirye da Musadu injiniya, kamar yau da kullum, ƙarƙashin babban mai gida Malam Abdullahi Sadu muka jagoranci wannan shiri, da mai kula da 'yan jaridu Malam Zakari Sadu. Ni Abdulaziz Garba da babbar anti Maimunatu Sado muke ce da ku, ku zauna lafiya a gidajenku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.